Matsalar wasu mata masu kashe mazaje tana neman zama ruwan dare a cikin al'umma. Abokiyar aiki Usaina ta haɗa mana wannan rahoto.
Wannan matsalar dai ta daɗe a cikin al'umma ba tun yanzu ba. Hakan ta sa gidan talabijin da rediyo na Muhasa ta bakin wasu daga cikin matasa. Duba da kansa hakan tafi faruwa a yanzu.
To a gaskiya ni bana cin irin mazan da nake matsawa mace ko a ce dole sai na yi soyayya da ita ta so ni. Ina da wani habit guda ɗaya, in yarinya tana so na zan so ta, in na ga alamun ba ta so na ma ko bata furta ba zan haƙura. Amma ni kaina ina cikin masu bada shawara da Allah matasa irinmu masu soyayya akan wadda ba ta son su, in an ga ba a son ka kai haƙuri yafi. Saboda wani ba a son shi ya sani, amma dan yana da kuɗi yana ganin kamar kuɗin shi za a so. To daga baya rayuwar za a zo a yi ta kuma babu daɗi, ita kuma daman ba so take ba.
Gaskiya dai yanzu majority abu na farko shine da laifin iyayenmu. Farko dai abu na farko dai gaskiya da laifin iyayenmu, saboda yanzu iyayenmu suna mana kusan majority auren dole. Zaka daɗe kana soyayya da mutum, yanzu wani zai iya zuwa haka ya ce yana da sana'a, shi mai kuɗi ne waye, sai ka ji ana ai ki rabu da wancan, kawai wannan ya zo ai da shi shine. Kawai da ya zo ya ɗan kashe musu kuɗaɗe haka, za ki ga shikenan an bashi ya, kuma sai an shiga daga ciki za a ga matsaltsalu gashi nan na rayuwa da dama suna faruwa, matsala ga su nan yanzu.
Haka kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin iyaye duba da yawan zargin su da ake yi wajen yi wa 'ya'yansu auren dole, inda suka bayyana mana cewa.
Idan iyaye suka tirsasa wa mace ko budurwa ko bazawara ta auri wanda ba ta so, to rashin son nan nashi yana nan fa. Sannan kuma komai za ta iya yi saboda ta ga ta rabu da shi. Za ta iya kashe shi, za ta iya illata shi, komai zai iya faruwa. Zaman ma ya zo ko ya ƙi daɗi, ba za ta yi mishi biyayya ma yanda ya kamata ba. Sannan za a yi ta samun matsaloli.
Laifin daga ɓangaren iyaye maza yake. Dole yarinya in ta ce ba ta so fa ba ta so. In fa ta ce ba ta so, a ba ta wanda take so. Daga baya ko wani abu ne ya faru za a ce ai ke kika ce kina son shi. Farko kiran da za a fara wa iyaye kenan. Abu na biyu kuma shine a tarbiyyantar da yaran tun suna ƙanana. Tunda shekarun baya can na kakanninmu, yarinya baki isa ki fitar da miji ba, sai dai iyaye su fitar miki. To in dai za mu koma kan wannan tsarin za mu zauna lafiya. In ko aka bar wannan tsarin, to wannan abu fa zai ta faruwa. Yarinya ba ta son miji a aura mata dole, dole daga baya wani abun ya kai ya baro, ya ɓata mata rai, ta kai da ta yanka shi ko ta caka ma wuƙa.
Malam Nura Abdullahi, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana mana irin abubuwan da suke haifar da afkuwan yawan kisan kan a yanzu, tare da kuma hanyoyin da za a bi wajen ganin an magance su.
To wannan yana faruwa, la ya'lamu ghaibi illallah, saboda ba za ki san menene ya faru a tsakaninsu ba, wanda har sai hukuma ta yi bincike ita za ta tabbatar da me yake faruwa a tsakaninsu. Kuma yawancin abin da ni nake hange cewa yana taka muhimmiyar rawa irin waɗannan fina-finai na Hausa da yawanci matanmu suke ɗauka suke gani da 'yan mata. Wani abin fim ne, amma wani abin suna ɗaukan shi kamar gaske, ko kuma za ta iya zuwa gidan miji ta yi practical ɗin irin wannan abun a gidan miji, wanda shi kansa yana taka rawa wajen lalacewar irin wannan aure. Kuma kamar yadda kika yi bayani, wani auren za ki ga an yi soyayya sosai da sosai, amma kuma sai ki ga an shiga ciki kuma ana samun irin waɗannan matsalolin. To ya kamata shawarar da zan bayar a nan da su kansu samari da suke auren, a dinga zurfafa bincike wajen tarbiyyar yarinya da ɗabi'unta da al'adunta da kuma addininta kafin a yi aure.
A ƙarshe malamin ya ja hankalin iyaye kan su guji wa 'ya'yansu auren dole don gudun abubuwan da za su haifar da dana sani. Ƙarshen rahoton kenan, Usaina Ismail Rana, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.